Lokacin da matasa suka shagala akan dangwale-dangwalen mining na duk inda coin ya shigo suna so, to sai na shirya lecture da sunan L-coin, garaɓasar da babu faɗuwa sai riba a ciki. Sai matasa suka zo suka taru, sun ɗauka za su ji wata garaɓasa. To sai garaɓasar ta zama garaɓasar L-coin, lahira coin ne. Hakanan lokacin da 'yan baiwa suka dukufa, shi ma suna ta ci gaba da waɗannan abubuwan mining, sai na ce siffofin 'yan baiwa na gaskiya. Sai suka taru, sun zace yadda za su samu kuɗi ne. Sai na karanto musu 'yan baiwan da za su samu da rabo a lahira, ba 'yan baiwa na nan duniya ba. Da aka yi reform ɗin tax, sai na yi hereafter tax reform. Tunda an yi tax, an yi reform ɗinsa, ana ta tattaunawa a kai a lokacin, to me zai hana mu ɗauki darasi daga yadda ake gudanar da tax, mu yi amfani da shi wajen gina lahirarmu? Wannan uslubin na taɓa jin shi wataran, Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam da rahama. A masallacin Gwallaga an shirya ana so za a gina ɓangaren mata, ana jiran za a gayyato attajirai domin su zo a yi lancin. Sai da aka yi gama da karatu, sai ya ce wa ɗalibai, gobe jibi za a yi lancin, gobe ku zo zan fasa kwai. Sai da suka zo suka taru, sai ce, to yanzu duk yawan nan naku da kuka jira kuka shigo, sai an jira wani attajiri ya zo sannan zai ba da kuɗin gina wannan wajen? Kowa ya kawo bulo ɗaya. Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Daga nan aka aza ɗanban harsashin ginin ɓangaren mata na masallacin Gwallaga. Wanda wannan salo ba bako ba ne, Qur'ani yakan yi amfani da shi a wurare daban-daban. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ashe ba zan nuna muku wani kasuwanci ba wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kasuwanci aka ce, amma menene? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Gashi kasuwanci ne, amma neman lahira ne. To wannan capacity kalma ce da mutane suna ta amfani da ita, capacity, capacity, ko ina capacity, wace ce mai capacity, wane ne mai capacity? To sai na so na faɗakar da al'umma akan wani ɓangaren capacity mai muhimmanci da ya fi wannan da ake tattaunawa a kai, wanda kwata-kwata masu wannan capacity ba ma a maganarsu. Shi yasa hanyoyin gina capacity na gaske to shine capacity lahira, domin samun jin daɗi mai ɗorewa. Domin shi capacity iya na duniya, duk yadda ya kai da capacity sa, wallahi shiririta ne, saboda yana da iyaka. Menene capacity? Ba na kuɗi ba ne. Idan tafiya ta yi tafiya, duk kuɗin da kake da shi, duk lokacin da aka ce ka je November, ka je December, to kuɗin ma ba shi da amfani a wurinka. Idan mulki ne haka, idan aure ne mata haka, in wani gida kake ji da shi, su ne dai duk capacity, balle kuma in sutura ne. Dukkaninsu waɗannan suna ƙarewa, suna da lokacin da za su ƙare, saboda takaitaccen abu ne.